Tashin hargitsi ko tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma. Shin abin nufi, ya za a yi a taimake a adana wannan fannin noman yadda za a yi zama cikin lafiya. To, a alif na 2018 shi shugaban kasa ya je Holland. Kun san Holland? Kuna jin sunan shi? Wannan wata kasa ne. Netherlands. Holland, a can su suka fi cikin duniya noma na kiwon dabbobi na madara, na tace madara. Shanunsu ya fi ba da madara a duniya gaba ɗaya.
To, su ma Fulani ne ko?
Eh, dukansu. Wannan ma Fulani ne.
I understand that one.
Ina Fulatanci zai yi. Ina mashi Fulatanci zai mayar min.
To, nasu Fulani na Turawa kenan.
Amma kaga ba mu iya kiwon su ai.
No, dakata. Ai shi ne abin da ya kawo mu kenan.
A to, shi kenan.
A kasan Turawa su ne Fulaninsu.
To.
Su aikinsu kiwo kawai. To, lokacin da shugaban kasa ya je, sai ya gansu, ya ce, "A'a, yaya ne kuke iya kiwo haka kuma ku aje saniya da yawa, amma ga manoman hatsi, ga saniya, kuma ba matsala, ba tashin hankali, ba hargitsi?" Sai ya je ya ga yadda suke abin nasu, ya ce, "To, amma shin za a iya koya wannan abu wa mutane na?" Sai suka yi yarjejeniya. To, yanzu ya kai kusan shekara 2 muna ta magana da su dai, muna ta magana da su. Mun ce musu ba za mu kawo ku ba tukun sai mun ga cewa mun fahimci iya kaman yawan mutanenmu, ina suke. To, gwamnoni duka, musamman na arewa, sun ce suna son wannan shiri. Amma dai gwamnoni uku ne wanda suka ɗauke shi da zuciya ɗaya: na Nasarawa, na Plateau da na Adamawa. Su sun tsaya kan bakansu, ba su ja baya ba, suna kan yin wannan aiki. So shi yasa aka zo aka yi kwamiti na musamman wanda shi hakimi na ciki a madadin Sarkin Wamba, da shi director na livestock da director na office na permanent secretary. Muna ta tattaunawa, shi yasa aka zo aka yi wannan gwaje rijista kwanan baya, a kiɗaye waye makiyaya, waye manoma, sannan kuma sun ɗauki yawan